أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau na tashi da wani muhimmin saƙo zuwa ga ‘yan uwana musulmi a sassan duniya ga baki ɗaya wanda suke bibiyan mu a wannan shafi mai albarka. Muhimmin saƙon da nake so na isar ga ‘yan uwa shine, ina mafita ga musiban da al'umman musulmi suke ciki, kuma musiban kullum ƙaruwa yake daɗa yi, na saɓani a tsakanin malaman musulunci da kuma ilhadi. Ma'anan ilhadi shine mutum ya zo yana faɗan kalmomin da ba su dace da Allah ta'ala ba, ba su dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ya zagi Allah ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yanzu za mu ga haka ya yawaita cikin al'umma. Ina ganin bai shige sati 2 ba akwai wani yaro a jihar Kano mai suna Mubarak Bala, wanda ya yi munanan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har aka kai shi kotu, wanda a yanzu haka kotu ma ta sake shi kuma ta ba shi dama ya ci gaba da rayuwa, ta ba shi dama ya ci gaba da freedom na faɗan albarkacin bakinsa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko akan addinin da ya ga dama. Waɗannan musibu da waɗannan fitinoni a kullum suna daɗa ƙaruwa, musamman mu nan Najeriya. Gaskiya abun bai daɗe da shigowa nan ba, amma kaman ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa, wannan tsohon tunani ne a gurinsu na tattauna abin da ya shafi Annabi Muhammadu da kuma faɗan albarkacin baki akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma kaga musulmi har yanzu tsohon abu ne a ƙasashen da ya gabata, kaga mutum musulmi ya ce shi ya yi ridda ma ya bar musuluncin. Kaga mutum ya zo yana maka magana akan musulunci yana cewa, koko yana magana yana cewa hina ma kuntu musliman, yana nufin lokacin yana musulmi, amma shi tuntuni ya yi karatu ya waye cewa addinin musulunci wani shiri ne kawai, wasu dabarbaru ne wanda Annabi Muhammadu ya shirya, a'uzu billahi wa hashan lillah, wanda waɗannan abu suna da yawa a ƙasashen Larabawa hakan nan da kuma ƙasashen Turawa. Amma mu nan Najeriya gaskiya sabon abu ne, wanda idan ba a ankara da wannan musiba ba, an nemi mafita ga wannan musiba ba, kuma mun shiga cikin abin da Allah Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara. Wato mu tashi da gaske mu kiyaye kanmu da iyalanmu. Allah ba zai tambaye mu ba sai akan abin da Allah Ubangiji ya ba mu kiwonsu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A yanzu kuma duniya ta zama public, ta zama abu ne da take buɗe, wanda duk wanda ya yi motsi daga China ya yi motsi na minti 1, sai ta karaɗe duniya ga baki ɗaya. Wanda a da babu haka, mutum sai ya yi wani motsi sai a kai shekara ma ba a san mutum ya yi wani motsi ba. Amma muna zamanin da duniya ta haɗu guri guda, duk yanda wani ya motsa to duka duniya ga baki ɗaya da ta motsa. To wannan mas'ala ta ilhadi, ma'anan ilhadi shine mutum ya fito ya ce babu Allah ma. Ma'anan ilhadi shine mutum ya fito ya yi maganganun da ya ga dama akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan ilhadi shine mutum ya yi rashin kunya ma Allah, ya yi rashin kunya wa manzon Allah, kuma bai ji komai ba a zuciyarsa, yana ganin wannan babu komai. To wannan bala'i dai yanzu ga ta ta shigo Najeriya. Kuma ga wasu nan dama tuntun Allah Ubangiji ya faɗa mana a cikin ayoyin Alƙur'ani, la ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, Wa man yakfur bid daguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Babu tilas a addini, kuma Allah Ubangiji bai ce dole sai mutum dole dole ya yi imani ba, dole dole sai ya gamsu da annabi ba. Shi yasa Annabi Muhammadu bai tilasta ma kowa sai ya yi imani da shi ba, bai tilasta ma kowa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da kowa lafiya, kuma ya ba ma kowa haƙƙinsa na ɗan adam, kuma bai ɗaga takwabi akan kowa ba, sai da aka ɗaga takwabi a kansa, aka zubar da jinin sahabbansa, aka ƙwace gidajen sahabbansa, aka kori sahabbansa daga garin Makka suka yi hijira, aka musu zaluncin da ya kai matuƙa. Sannan Allah ya ce ma Annabi Muhammadu ya mai da martani. Wannan mai da martani ba wai son a zubar da jini ba ne. Mai da martanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, mai da martani ne irin na wayewan ɗan adamtaka. Domin wayewan ɗan adamtaka tana nuna cewa mutum ya cuce ka yau, ka yi shiru, gobe ya cuce ka, ka yi shiru, jibi ya cuce ka, ka yi shiru. To fa wannan ba wai imani ba ne, wannan shirin naka. Rashin wayewa ne, ba imani ba ne. Shi abin da imani ya tabbatar shi ne wanda ya zalunce ka ya kuma zaluntan ka ya kuma zaluntan ka, ka masa martani. Shi yasa Allah ya ce wa nafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi. Kaga an masa daidai da abin da ya yi. Wanda ya zubar da idon wani a zubar da idonsa, wanda ya karya haƙorin wani a karya haƙorinsa, wanda ya ma duka dai ƙisas. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya ɗaga takwabi ya yaƙi kafirai, ba ya ɗaga takwabi ba ne akan dole sai ya saka su sun yi imani. A'a. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Shi annabi an ce masa kawai ya isar ne, inna ma alaikal balag, naka isarwa ne. A'a, ɗaga takwabi da Annabi Muhammadu yayi, da yaƙin da Annabi Muhammadu yayi, yaƙan kafirai da yayi, ya yaƙe su ne domin ya mene? Ya musu martani akan zaluntarsa da suka yi, zaluntar sahabbansa da suka yi. Allah ya uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini ma wanda kullum ake yaƙan su, ake kashe su da zalunci, kuma Allah ya yi alƙawarin zai taimake su. Wani tada alaikum fatadu alaihi bi misli ma tada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka ya zalunce ku, to kuma ku rama zaluncin da ya muku. To shi addinin musulunci addini ne na meye sunan addinin? Al-Islam, zaman lafiya. Menene sunan, menene zaman lafiya? Al'aman, ka ba ma kowa aminci, hatta dabbobi ka ba su aminci, hatta wanda fahimtan ku ba ɗaya ba, ko da Kirista ne ka haɗa zamantakewa da shi, to ka nuna masa menene al-Islam. Meye al-Islam? Al-Islam shine ka zauna lafiya da shi. To sanannen abu ne, wato musulunci ya daɗe shekaru da yawa, tun daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane zuwa ga a taro a bauta ma Allah shi kaɗai. To musulunci tun daga lokacin yake fama da abokan gaba, da masu yin gaba na zahiri da masu yin gaba na baɗini. Addinin musulunci ya haɗu da su. Kuma masu yin wannan adawa suna nan har yau, ‘ya'yansu suna nan, jikokinsu suna nan, kuma ana kan adawan da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da fiskoki mabambanta. Turawan yamma wato sun kara da addinin musulunci, sai suka ga ba da su samu wani nasara ba in dai wai da su kara da koyarwa ne na addinin musulunci, da irin akhlaq na addinin musulunci, da irin shimfiɗan da Allah ya yi ma addinin musulunci. Sai suka ga babu nasara kwata-kwata, ba za su iya da musulunci ba. Saboda sun ga addinin musuluncin tun kafin annabin musuluncin ya shekara 100 a ƙasa, addinin musulunci ta gama da Jaziratul Arab gaba ɗaya. Addinin musulunci ta shigo Afirka. Yau addinin musulunci ta shiga Turai, ta shimfiɗa a ko'ina. Idan ba mu manta ba, abinda kullum history yake faɗa mana, tarihi yake faɗa mana, addinin musulunci ya shiga Europe ta hanyar, wato a ƙarshen mulkin Banu Umayya ya shiga Europe. Tariq ibn Ziyad shine wato wanda ya yaƙi Farkon shugaban da ya fara assasa daula a Turai shine Abdulrahman Ad-Dakhili, wanda musulunci ya yi faɗi sosai, musulunci ya yalwata, musulunci ya bunƙasa sai da ya shekara 800, 800 a Turai. Musulunci sai da ya shekara 800 yana leading na duniya, ya shekara 800 yana shugabanci a duniya, ba wani wanda ya isa ya ɗaga yatsa wa musulunci. Yahudawa kuma sai suka ga babu yanda da su yi su yaƙi addinin musulunci sai sun ƙirƙiri saɓani tsakanin musulmi, wanda wannan saɓanin dai mantar da su muhimman abubuwan da yake gabansu. Kuma abin da ke faruwa kenan haliyan waƙa'iyyan, abin da yanzu haka yake faruwa kenan. Tsananin saɓanin da yake tsakanin malamai, saɓani akan almasailu tafiha, mas'alolin da ba su kai sun kawo ba, wannan saɓanin ya mantar da su abokin gabansu da yake gabansu yake ƙoƙarin ya kashe su, ya mantar da su. Saɓanin da aka fi shekara 800, 1000 ana wannan saɓanin, sai ka ga wannan saɓanin ne yanzu kuma malamai suke kafarta junansu, wane kafiri ne, wane ɗan bid'a ne, wane kaza ne, wane kaza ne. Mun manta da cewa mun haɗu gaba ɗaya mu a usul. Haɗuwanmu a usul al-iman billah, al-iman bi mala'ikatihi, al-imanu bi kutubihi, al-imanu bi rusulihi, al-imanu bil yawmil akhir, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Mun haɗu ana. Mun haɗu a al-islam, mun haɗu da akan koyarwa na addinin musulunci, mun haɗu akan imani, mun dai rabu akan usul. Wannan kuma wanda shi rarraba da kuma saɓani wani abu ne zahira ce kauniya. Tunda Allah ya halicci duniya bai taɓa halittar duniya wato kai ya haɗu guri ɗaya tsakanin mutum biyu ba ma. Tun akan Qabilu da Habil Allah ya nuna mana ishara, tun akan Qabilu da Habil. Shi saɓani zahira ce kauniya. Yanzu misali ka auna wani abu, idan ka auna duniya da ka ga duniya wato kashi biyu ne. Za ka ga dai mu dai musulmi idan muka ce ɓangarenmu na musulunci kullum muna magana ne akan al-islam al-islam. Idan muka dawo cikin musuluncinmu da mu ga saɓani, a'a wane sunna ne, wane shi'a ne. Idan muka dawo cikin sunna da mu ga saɓani, wane kaza yake bi, wane kaza yake bi. Idan muka dawo cikin fahimtan ku da ka ga akan fahimtan ku ma kuna da saɓani a ciki. Kai in ka dawo saɓani fa har gidanka, da ka ga a cikin gidanku wane kaza ya fahimta, wane kaza ya fahimta. Kai ba a cikin gidanku ba, a ɗakinka kai da matanka da kafi kowa kusa da ita kuna da saɓani. Kai ba kai da matanka ba, kai da kanka ma, kai kanka da kanka kuna samun saɓani da kanka da kanka. To saɓani zahira ce kauniya. Amma shi wato Bayahudi babu abin da ya samu na riba akan al'umman musulmi kaman kawo tsananin rarraba da kuma ƙirƙiran halittan wasu rarraba da zai raba kan al'umman musulmi. To fa duk cikin bala'in da yanzu al'umman musulmi suke ciki na saɓani, saɓani mai tsanani, saɓanin da yake kaiwa ga at-takfir, kafarta ɗan uwanka musulmi, saɓanin da yake kaiwa ga halatta jinin zubar da ɗan wato ɗan uwanka musulmi, sabiya da ya saba maka akan wani tunaninka kana ganin cewa jininsa ya halatta, kamar yadda damu ga yanzu al-irhab, ta'addanci ya yi yawa da sunan musulunci. Waɗannan su ce su Boko Haram ne, su ce maka su jama'atu ahli sunnati wal jama'a ne lidda'awati wal jihad. Waɗannan su ce maka su ikhwan ne, waɗannan su ce maka su ansar ne, waɗannan su ce maka kuma duk da sunan musulunci. Kuma sai su zo suna kawo mu wasu ayoyi a Ƙur'ani suna fassara son zuciyarsu da shi, su ce ai Ƙur'ani ne ya ce su yi, manzon Allah ne ya ce su yi. To duk cikin bala'o'in fa ‘yan uwa, babu bala'in da ya kai yanzu wannan ilhadin da ya fito ɗin. Ilhadin ƙaryata Allah, a ƙaryata Allah a ce babu Allah ma, kuma ya fara bullowa. Yaron Kano Mubarak Bala ya ce ya bar musuluncin, ya fita daga musuluncin, yaya za ku yi da shi? Kafin ya fita daga musuluncin ya faɗi kalmomin da ya ga dama akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tun da masu ƙasashen Turawa da Larabawa sun daɗe da samun waɗannan tunanin. Dama kuma Yahudawa ne suke hawwana su, su halitta wani matsala wanda wannan matsalan dai shagaltar da tunanin al'ummar musulmi, shikenan sai su yi ta Kwashe dukiyoyin ƙasashen musulmi. Bayan sun kwashe dukiyoyin ƙasashen musulmi, su yi ta rusa musulunci, suna shigar da musta'mirun, ma'ana masu yada mission, suna yada addininsu na mission na Kirista, suna sa mutane suna yin ridda, suna barin addinin musulunci suna komawa cikin addininsu. To ‘yan uwa, ni babban abin da nake so na hangar da mu a kai shine wannan matsalan na ilhadi. Matsalan nan na ilhadi shine zagin Allah ko ƙaryata Allah ko ce ma babu Allah. Ana ce musu Allah rububiyya, suna cewa su babu Allah ma gabaki ɗaya, ba Allah. A wani ɓangaren kuma sai su ce a to kamar dai misali falasifa da hariya. Falasifa da hariya da suke ganin cewa kawai zamani shi kawwana kansa yayi, halittan kansa yayi, babu wani Allah. Wani yana cewa law hadasat bi nafsi hal akwanu lajtama at-tasawi war rajhan. Da a ce halitta da kansa ya halicci kansa, da duniya bata zauna lafiya ba. Da kowa shi ya halicci kansa, da ba wanda zai halicci kansa a talaka. Da kowa shi ya halicci kansa, da babu wanda zai halicci kansa ya halitta ma kansa baƙin ciki. To ashe kowa yakan zo ne ya taras da ƙaddaransa tun kafin a halicce shi ma an ƙaddara masa abin da zai same shi. Inna Allah ta'ala khalaqa maqadir al-kauni qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50 aman. A wani ruwaya Allah ya halicci ƙaddara tun kafin ya halicci jikin mutum. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mashura. Shi mutum an halicce shi wato an kaddara shi dogon zamani, sannan kuma aka kawo shi cikin jikinsa. To falasifa da hariya suna ce babu Allah. Kamar yadda idan muka ɗauki al-Munqiz min ad-Dalal, da mu ga al-Imam al-Ghazali ya rarraba, ya karkasa waɗannan falasifa da aƙidunsu. Dama kuma ainihin falsafa, wato ilimin akwai shi, ba wani ilimin da addinin musulunci bai zo da shi ba, babu. Ma farraqna fil kitab shay. A cikin musulunci akwai falsafa, na'am, akwai handasa, na'am, akwai tibbiya, ilimin medicine, medical akwai shi, akwai handasa, ilimin engineering akwai, akwai physics, alfaidiya'ul amma akwai, duka akwai shi a cikin addinin musulunci. Amma dai shi wannan falsafa, wato su Turawa suna da falsafa wanda aka a tahdid na malaman tarihi, wanda ya fara kawo wannan ilimin falsafan an haife shi ma tun kafin an haife Annabi Isa da shekara 300, alfilosoful Yunan Aristotle. Sai zamanto an samu bayan zuwan addinin musulunci da kuma yadda addinin musulunci ya shiga ƙasashen Turawa, to akwai wasu ulum, ilimomi na Turawa wanda addinin musulunci ya tarjama shi zuwa Larabci. Musulmai suka tarjama shi zuwa Larabci. A ciki da akwai irin mantiq ɗin nan. Mantiq, Laraba ba su san da wani ilimi a keɓance mai suna mantiq ba sai da suka yi mu'amala da su Turawa. Laraba ba su san wani ilimi a keɓance mai suna falsafa ba sai da suka yi cuɗanya da Turawa, sai suka fara fito da wato waɗannan ulum ɗin gwargwadon abin da suka tarjamo shi daga gurin Turawa. To su Turawa nasu ya cika da wato falsafansu, kamar yadda damu ga Gazali ya warware haka, ya sharhanta haka a cikin Al-Munqiz min ad-Dalal. Ya yi bayani shaf, bayani mai warkarwa, tun daga Sakrat da almajirinsa Aflatun da kuma Farastator, duka an yi bayanin matakan falsafansu da yadda irin su Ibn Sina suka tasirantu da su, irin su Alfarabi, yadda suka tasirantu da wato ɗabi'iyya, wanda suke ganin nature shi ya halicci kansa, wato ba wai babu wani Allah Ubangiji da ya samar da halittu. To ala ayi hal, wannan fitina na ilhadi da kafirta, wato maganan kafirta musulmi ma na bar shi a gefe. Wannan ilhadi da muka gani, wallahi wani babban bala'i ne da in ya shigo cikin al'ummanmu na Najeriya, wallahi ba wato shawo kansa sai dai kawai he ikon Allah. Kuma gashi nan ya shigo. Abubuwan da Mubarak Bala ya yi duka ilhadi ne sunansa. Abubuwan da yanzu haka Abdul Jabbar Nasiru Kabara yake yi ilhadi ne, ƙararra ilhadi ne. Akwai ranar da da a zo ya ce ma Ƙur'ani a ɗauko Ƙur'ani sai an nakashe Ƙur'ani.
Akwai ƙarerayin da aka kawo su cikin Qur'ani aka ƙara su. Akwai ranar da da a zo. Kai, akwai ranar da da a zo waɗannan mabiya yuyuyu da suka yi arin gizo suke kabbara suke ce kowaye. Wannan ma'anan kalman kowaye ɗin fa, mu duba ma'anan kalman kowaye. Kowaye. Musulmi ya isa ya ce kowaye ne? Bayan an ce masa akwai Allah, akwai manzan Allah, akwai ulul amri, ai bai isa ya ce kowaye ba. Dole sai ya koma zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga manzan Allah, ya koma zuwa ga ulul amri. Idan ka ce kowaye kana nufin ko manzan Allah kowaye, in dai akan abin da malamin ka ya faɗa kowaye ba kowa. To wannan abubuwan da yuyuyu jama'a gauga'u da misali Abdul Jabbar yake tara su a gabansu, yake shayar da su wannan guba na canja maganganun manzan Allah. A kwana a tashi akwai wanda zai fito ya ce ya yi ridda, shi ya ma bar musuluncin ma. A kwana a tashi, sabila da akwai su da yawa a ƙasashen waje, irin su Rushidi, duka daga irin waɗannan abubuwan suka fara. Za a ɗibo hadisan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, a zo a buɗe su, sai a fassara hadisan wato gwargwadon. Yanzu misali a karatuttukan da kwanakin baya muka fara shi ma 'yan uwa, na fassara ma 'yan uwa haƙiƙan manufofin hadisan da Abdul Jabbar yake canja su. Mun buga misali da hadisin al'ama, kuyangan da take zuwa ta kama hannun manzon Allah. Wani ɗan kogo ya kira ni a waya. Da ya kira ni a waya sai ya ce mun, ya turo mun hadisai sun kai kaman guda 10. Sai ya ce mun, malam, wai dan Allah ba ku san da waɗannan hadisan ba ne, ko kuma dai kifaɗi ne ya sa kuka ƙi ku fito ku wayar wa mutane akan waɗannan hadisan da ake zagin annabi da su? Ce wani hadisai? Ya ce gashi nan hadisan da na turo maka. Sai na ga a cikin hadisan ya kawo min hadisul ama, kuyangan da aka ce la ta'kuzu bi yadi rasulillahi fatandaliqu bihi haisu sha'a fayaqdi laha hajataha. Ta tafi da manzon Allah, kuyanga da ta zo ta nemi annabi ya taimake ta. Na ce masa, ɗan uwana, Allah alaik, ka tafi ka je kai karatu. Allah alaik, wannan gurin wa'azin da ake tara ku ana faɗa muku maganganun da aka ga dama ɗin ba nan ne wajen karatu ba. Na ce ƙaramin kari da misalin da zan buga maka shi ne, ƙaramin kari da misalin da zan buga maka a karatu na nan kusa-kusa a balaga, akwai abin da ake ce masa alkinaya, akwai abin da ake ce masa almajaz, akwai abin da ake ce masa al-isti'ara. Waɗannan abubuwan idan baka san su ba a larabci, da ka zo kai ta shirme, kana ta fassaran da ka ga dama ma larabci, kuma ba haka larabcin yake nufi ba. Akwai abin da suke ce masa majazi, akwai abin da suke ce masa kinaya, akwai abin da suke ce masa al-isti'ara. Na ce to ƙaramin kari, la ta'kuzu biyadi rasulillah, kinaya ne na da ta zo ta nemi taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta nemi annabi ya taimaka mata da wani abu. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kankan da kanta sai ya nemi a ina take so ya saurare ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ce manzon Allah a guri kaza. Annabin sai ya je ya saurare ta, sai ya taimaka mata da abin da zai iya taimakonta. Wannan kenan. Sai ya ce min, to ai me yasa lokacin da ta zo gurin manzon Allah bata tambayi manzon Allah a gurin ba, sai ta nuna a keɓance? Ai wannan keɓancewan ƙarinan yana nuna cewa da a je a yi wani fasikanci ne. Ya ce haba ɗan uwana, idan wannan tunanin yana zuwa a kwakwalwanka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bar musulunci kawai, ka fita daga imani, in dai wannan tunanin da ya zo a kwakwalwanka. La ta'kuzu bi yadi rasulillahi, neman taimakon annabi Muhammadu ne, fa yaqdi laha hajataha, ya biya mata bukatanta ne, biya mata buƙata ne abin da ta roƙa ta ce a mata. In kuma an keɓance, na ce ka je ka duba cewa keɓancewan ba a ce maka an je an shiga ɗaki an kulle ƙofa ba. A ce maka aka yi akan hanya da ta zo annabi ya tsaya a gefen hanya ya saurare ta. To kai kuma ka yi tunanin ai wannan keɓancewan ƙarina ne na da a je a yi wani abu. Me yasa kwaman ana magana akan manzon Allah zaka fara kawo tunaninka na ƙasƙanci, tunani irin na sharamut ko sharamid akan shaksiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ilhadi ne.
Kuma da sannu ɗaliban da ake karantar da su wannan abun, akwai ɗalibin da tun kafin malam ɗin ma ya abin nan zai fito ya ce kai na bar musuluncin wannan, bar wannan kwamacalan, dukkan musuluncin ma kwamacala ne, na yi ridda. Sabila da mene? Yana da hurriya, yana da hurriya. Har yanzu ga wannan hadisin, shi wanda ya mun waɗannan tambayoyin ya sako mun wani hadisi na Anas har yanzu. Yana tambaya na wai wannan hadisi na wanda Anas yake ba da labarin cewa wata mata takan zo fata'aridu ala rasulillahi nafsaha, ta ce wa manzan Allah, ta bidilto da kanta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi malamin da ya zo Abdul Jabbar sai ya ce da ta zo gurin manzan Allah tana masa kwarkwasa, tana neman, tana rangwaɗi a gaban manzan Allah. Ta'aridu nafsaha ala rasulillah. He yar Anas take cewa to wannan ai bata da kunya, kuma bata da kunya, ta yadda ta zo tana kawo kanta gaban manzan Allah, tana bidito da kanta a gaban manzan Allah. Sai Anas ya ce ke ki shiru, ta fi ki sabila da ita ta yi kwaɗayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan fa ta'aridu ala rasulillahi nafsaha din ana nufin tana zuwa ta nemi auren Annabi ne. Ce ya Rasulullahi, ko ni nan ban san matan da suka ce suna neman in aure su ba. Wata mata ce ba za ta yi kwaɗayin ta haɗa jini da manzon Allah ba. Ya Rasulullahi, kana da buƙata na? In kana da buƙata na ka aure ni ya Rasulullah. Wannan shine ta'aridu nafsaha ala rasulillah. Ba ta'aridu nafsaha, menene ma'anar ta'aridu kan? To duka da irin waɗannan ake jan hankula na gauga wawaye. Duk cikin waɗannan hadisai ba wani hadisin da aka fito sarahatan aka faɗi kalman alfasha, wanda Malam Abdul Jabbar, ko in ce Abdul Jabbar, dan aikin da yake ba na malami ba ne, aiki ne na shedan. Shedan aiki ne na shedan Dajjal. Sabila da menene? Shigar da shubuha ne a cikin zukatan mutane. Akwai ranar da zaka ce baka yadda da tashin kiyama ba, baka yadda da annabawa ba, baka yadda da kaza ba, baka yadda da kaza ba. To wannan ilhadin yan uwa da wannan zandakan, wallahi wallahi billahi azimi, idan ba mu yaƙi wannan abin, mun yaƙi ƴaƴayenmu, mun ɗaura su akan gwadaban sunna ba, a kwana a tashi sai ka tashi kai da ɗanka kuna musu da shi. Kana ce kaza, ɗanka yana ce wallahi ƙarya ne, shi ga abin da ya fahimta. Saboda haka ‘yan uwa, mafita, saɓani ya yi yawa, cece kuce ya yi yawa, kowa ya zo ya shimfiɗo abin da yake so, sabila da neman ya tara jama'a. Dama sun ce khalif tu'raf, ka saba wa mutane, yanzu yanzu sai sunanka ya bugu, yanzu yanzu sai a san ka, a ce wane, a ce wane, a ce wane. To yanzu mun zo zamanin da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an bal yaqbiduhu biqabdi al-ulama fayattakhizu an-nasu ru'asa'a juhala fasu'ilu wa aftau bighairi ilmin dallu wa adallu. Allah baya ɗauke ilimi a duniya. Yana malami kawai kawai he ya waye gari ya zama jahili. Allah baya haka. Kamar yadda da ka ga dai mai dukiya, Allah Ubangiji zai iya raba shi da dukiyansa, ya tashi washe gari baya da dukiya, ya an taimake shi. To Allah baya ɗauke ilimin malami, malami kawai ya tashi ya zama jahili. A'a, Allah yakan ɗauke ilimi ne bi qabdil ulama, da mutuwan malamai. Malamai magabata su yi ta mutuwa. Fayattakhidhu an-nasu ru'asa juhalan, mutane sai su riƙi manya-manyan ƙattun jahilai, su riƙe su, su ne malaman su. Fasu'ilu, sai a tambaye su, su ba da fatawa bi ghairi ilimin, ba tare da ilimi ba, dallu wa adallu, sun bata sun batar. Waɗannan taron malaman musulunci da yanzu Abdul Jabbar yake da awan a bassu a zo a ɗauki fahimtansa. Idan dai har da mu ruguza malaman musulunci a cikin musulunci gaba ɗaya, to babu ma addinin gabaki ɗaya. Kuma shi wanda yake da awan a bar maganganun malaman musuluncin, malaman musuluncin sun yi ha'inci, malaman musuluncin sun yi mummunan fassara. Shi ɗin da maganan ma dukkan maganganunsa ya ajiye maganganun malaman musulunci, ya zo ya yi maganan da shi ya fahimto da kansa. Baya da shi, baka da shi.
Ƙur'anin da ke hannunka na malaman musulunci ne, su suka tara suka kawo maka tafasiru da yake hannunka, duk gatan da yake hannunka akan wannan addinin aiki ne na malaman musulunci, ɗan uwana, aiki ne na malaman musulunci. Amma kana da awan a bassu a zo a kama ka, kana da awan maganansu bai inganta ba, naka ne ya inganta. To wannan zaka gane cewa wani nau'i ne na ilhadi. Kuma dama abin da ya hana ilhadi tasiri, yan uwa, abin da ya hana ilhadi ma'ana yin ridda da kaga mutum dan musulmi ya fito yana faɗan kalmomi a gaban manzon Allah, wani ba da kaga yayi dogon karatu. Dan mafi yawa masu wannan aikin wa musulunci ba wai jahilai ba ne tubus, sun yi karatu, sun zurfafa wajen karatu. Da suka zurfafa wajen karatu sai suka saka ƙwaƙwalwa, hankali kenan, shine al-miqyas wanda yuqisu lahum kulla shay, shine yake auna musu komai. Saka ƙwaƙwalwa ya zamo shine jagoranka a addini, dole da ka halaka, dole da ka ridda, ka kafirce, ka zama mulhidi, in dai da ka mai da ƙwaƙwalwa da tunani shine jagoranka a addini. Sabila da ƙwaƙwalwa da tunani baya gane haƙiƙanin Ubangiji, baya ganewa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, maza Allah ya ce, tafakkaru fil kalki wala tatafakkaru fil khaliqi fatahliku. Ku yi tunani cikin halittun Allah, ma'ana ku kalli ajaibu na malakutu samawati wal ardi, ku kalli ajaibu na duniya. In kuka kalla za ku ga lallai akwai Ubangiji, kuma Ubangiji ya isa mai iko. Shine abin da Allah Ubangiji yake cewa, Allah yake faɗa mana a cikin Suratul Baqara, yake ce mana ayoyin nan daidai, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allah, ko inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, Ali Imran. Nan kuma wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allah minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabbatin wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ardi la ayatin liqaumin yaqilun. Allah yana kira kayi tunani cikin ayoyin Allah. Menene ayoyin Allah? Halittun Allah. Ka kalli sama yanda take tsaye ba tare da ginshiki ba, ka kalli ƙasa, ka kalli halittun dabbobi. Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat wa ila as-sama'i kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat. Yanda Allah ke nuna musu aya. Amma wala tatafakkaru fil khaliqi, kar ku ce da ku yi tunani akan Allah, yaya haƙiƙanin Allah yake, fatahliku, sai ku halaka. Manzon Allah ya ce shedan yakan zo wajen ɗan uwanku musulmi, sai ya ce masa yaya Allah yake, sai ya fara suranta masa Allah. Annabi ya ce in ɗayanku ya fara jin haka ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sabila da daga lokacin da ka fara, shi hankali baya gane Allah, hankali baya gane haƙiƙanin Allah, kai hankali baya gane manzon Allah ma. Annabi Muhammadu kwaman ka auna shi a doron hankalinka dole ka taɓe ka halaka. Abdul Jabbar shi da doron hankalinsa yanzu yake auna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma da ka auna shi da doron hankali, an ce maka mutum ne ba kaman kowa ba, an ce maka ya cika fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu summa astafahu habiban bari'un nisami. Sai ka zo a hadisi sai kaga an ce maka manzon Allah ya shiga yayi bawali a bayan gida, a'a manzon Allah ya tara da matansa. Sai ka fara tunanin a'a Annabi Muhammadu kuma ya tara da matansa, a'a Annabi Muhammadu kuma yayi bawali. To sai ka fara jin wato kaikayi a zuciyanka. Shi yasa malaman fiqhu su ne suka fassara mana hadisan manzan Allah cikin littattafansu na fiqhu, suka saisaita mana shi gwargwadon yadda mutum in ba mai wato iliminsa ba mai zurfi ba ne ba zai fada cikin halaka ba. Ba a tunani akan hakikanin Allah, ba a tunani akan hakikanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi fa musulunci da imani shine al-imanu wal yaqin. Akwai guraren da zaka saka doron hankali ka auna nassoshi domin ka gane nassi, amma akwai guraren da zaka yi yaƙini ne kawai ka yi imani kawai, taslimi kawai ka sallama. Me yasa Abdul Jabbar ya karyata Isra'i da Mi'raji? Shi ba wani Isra'i da Mi'rajin da aka yi. Kaga jahilai wannan abin da ya hau kan kwakwalwansu daram ya zauna, daram ya zauna. Saboda an ce ya da a yi Mutum ya yi Isra'i da Mi'iraji, a ce ya yi Mi'iraji a dare ɗaya, ya je sama ya an ce wane ne, ya je sama ta kaza an ce wane ne, ya je sama ta kaza, kuma don malaman musulunci sun yarda da wannan Isra'i da Mi'iraji din. Ga Allah yana ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, shi dai ya ce bai yarda da Mi'iraji ba tun daga Allah ya ambace subhan. To ka zama dan kalakato kawai, ka zama dan kalakato. Me ma'anan dan kalakato? He abin da ka gani a Qur'ani da ka yarda da shi. Mi'iraji kan ba yanda da a yi dama a kwakwalwanka, a doron tunaninka ka auna ka ce a'a, yaya da a yi a ce Annabi Muhammadu ya tashi ya je sama ta ɗaya, ya je sama ta biyu, ya je har sama ta bakwai, kuma ya ƙetare ya je al'arshu. Hankalinka ba zai ɗauki wannan ba, sai dai kawai ka ce na yadda ya Rasulallahi ka wuce nan. Irin abin da Sayyiduna Abubakar ya yi lokacin da Abu Jahal ya ji labarin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mi'raji, ya ƙetare sammai a dare ɗaya, ya gana da Ubangiji, ya karɓo salloli ya dawo. Sai Abu Jahali ya tsammaci ya samu makamin da zai ruguza manzan Allah. Sai ya zo gurin Sayyidina Abubakar ya ce shi ya fi kowa gaskata shi. Ce kai Abubakar, ka ji abin da abokinka ya ce? Abokinka fa ya ce ya je Kudus, daga Kudus Madinatu Alaiha ya tashi ya tafi sammai, ya ƙetare sammai, ya je har al'arshi, ya je ya karɓo sallah da ka yadda. Me Sayyidina Abubakar ya ce? Sayyidina Abubakar sai ya ce awa qala zalika, da gaske ya faɗi haka? Ya ce ya faɗa. Sayyidina Abubakar ya ce in qala faqad sadaqa, in ya faɗa bani neman hujja ma, ya yi gaskiya. In ya faɗa, in Annabi Muhammadun ya faɗa ya je sama ya yi mi'raji, bana neman hujja, ya yi gaskiya. To akwai mawaƙif ɗin da dole ya ƙini da ka saka da imani, ka makantar da idonka, ka rufe idonka akan Annabi Muhammadu domin ka bashi cikan imani. In ka tsaya kana tambayan Annabi ƙaƙa kaza, ƙaƙa kai ka zama kaza, ƙaƙa kai ka je kaza, da haka kafirce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan uwana, yanzu abin da Abdul Jabbar yake kenan, ya ce ku auna da hankalinku, in ya dace hankalinku, ya dace da tunaninku, ya dace da shi'urinku, ku ɗauka, in bai dace ba ku bari. Wallahi tallahi ba komai ba ne na manzan Allah zai dace dai ɗauki hankalinka da rau. A ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayr munfaqi. Fahimtan ma'anan Annabi wallahi ya gajiyar da talikai, ba wanda ya isa ya gane maka haƙiƙanin manzan Allah, wallahi babu. Dole ka zama mulhidi, dole ka yi ridda kawai nan gaba, dole ka ƙaryata Allah ma, ka ce ba Allah, sabila da hankalinka ba zai gane haƙiƙanin Allah ba. Dole ka ƙaryata manzan Allah saboda abubuwa da yawa. Yanzu ma sai ka ƙaryata tsagewan wata, kalas a ƙwaƙwalwanka wannan watan da aka ce watan nan tafi girman duniya ɗaya da rabi girman wata. Idan da ta faɗo sai ta rufe duniya kyar, kuma wani space rabi ya ragu. Haka malamai suka ce, haka malaman lissafi suka ce. Wannan watan da muke ganinta a sama girmanta ya fi girman duniya ɗaya da rabi. Amma aka ce Annabi ya kira watan, watan ta tsage gida biyu. Allah kuma ya ce iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, alkiyama yayi kusa, ga wata ya tsage gida biyu. To yaya aka yi watan ya tsage a hankalinka ka faɗa mu? Wannan dai nassi ne na Ƙur'ani, qadi'iyyus subuti wa qati'iyyud dilala. Gashi ya faɗa mana wata ta tsage, iktarabati sa'atu wan shaqqal qamar, wata ta tsage. Kuma a hankali in ka auna watan da aka ce ta bi girman duniya ɗaya da rabi, yaya da a yi ta tsage ta sako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? In dai da ka auna komai da hankalinka, dole ne kawai ka ma yi ridda ka bar musulunci, ka ce ka fita daga musulunci, sabila da musulunci imani ne da yaƙini. Akwai guraren da ake auna nususu da hankali, akwai guraren da kuma kai nusus kama ai dama hankali yana hidima ne ma nassi, hankali yana bin nassi ne a baya, nassi na gaba, hankali yana bin sa a baya. Hankali abin da bai gane ba kawai ya sallama ya ce na yadda, na yi imani.
Abinda kuma hankali ya gane, to wannan kuma Ubangiji. Amma idan duk nassi sai hankali ya gane, to Ubangiji ma ba Ubangiji ba ne, Ubangiji bai isa ba kenan. Ai dole akwai gurin da Ubangiji sai ya gajiyar da bayansa, dole ne. Akwai abin da bayi ba su isa su gane ba, wallahi sai sun koma zuwa ga Allah ta'ala. Hankalinsu ba zai gane ba sai dai imani. Ya samu mun gode ma Allah. Makarantar sufaye ba wani ƙaiƙayi na imani a zuciyanka, imani ne da yaƙini. Yaƙininka ya girmi hankalinka, zuciyanka ita ce a gaba in kai sufi ne. Menene ko zuciyar nan? Zuciyar nan ta makanta da soyayya da imani da yaƙini. Don haka dole za ta jawo hankali ya zama yana binta akan abin da take kai. Amma duk lokacin da aka ce hankali shine jagoranka a addini, to hankalin zai je gurin da zai ɗimauce, ba zai iya ƙetare wannan gurin ba. Daga nan kuma sai ka kafirce, kamar yadda muka ga su Daha Hussein sun dawo suna naƙadin Alƙur'ani. Udaba'u ne bi ma'anar kalima, adibai ne, malamai ne, amma da suka zurfafa cikin tunani ba su dawo zuwa ga zuciya sun yi imani da yaƙini sun zama sufaye ba, sai ya jawo musu ilhadi, ya jawo musu kafirci, ya jawo musu ridda. Wannan abin da zai jawo mu Abdul Jabbar kenan. Mu koma ga manzon Allah kuma mu yi ta roƙon Allah shirya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Tunda yanzu rudanin yayi yawa, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowane malami in yazo dai ce maka shi yake kan gaskiya. Kowane shirme idan yazo sai ya ce maka a Qur'ani da hadisi ya ɗauko. Ƙarshen ta dai kenan dan Boko Haram ya ce maka zubar da jinin da yake yi da dasa bama-baman da yake yi duka shi a Qur'ani da hadisi ya gani. Ƙarshen ta kenan tuka tuk. Kuma zai ce maka ga hadisi, zai ce maka ga yanda ya istinbadin abin da yake yi. Saboda haka mun zo wani zamanin da ku anfusakum, ku kiyaye kanku, wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaitu. Kowa nafsi nafsi yayi fama da kansa, ya jawo iyalansa, ya tattare su, kuma kullun yayi ta roƙon rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allah kada ka karkatar da zuciyarmu bayan ka shiryar da mu. Ya Allah ka yi mana kyautan rahama daga gurinka. Ya Allah kai ne mai yawan baiwa. Mafitan kenan, mu koma zuwa ga Allah. Jayayyan yayi yawa, kuma jahilai da gauga'u wanda ba su yi karatu ba, dole idan sun zo gaban irin waɗannan mashirmatan mutanen su ɗimauta musu hankalinsu, su ɗimauta musu hankalinsu. Na mana a baya baka san majazi ba, baka san kinaya ba, baka san isti'ara ba, kwata-kwata baka san su ba. Kai a larabci huruful jarri baka sani ba, a larabci baka san yaya fa'ili yake ko maf'uli ko kuma majruri ba, duk baka sani ba. Wani malami ya zo ya saka ka a gabansa, ya ɗauko littafi ya karanta maka, ya fassara maka, ya ce ai kaza ne. Dole kwakwalwanka ya kaɗu ɗan uwana, dole kwakwalwanka ya kaɗu. Ballantana matasa wanda hankalinsu ba a jikinsu yake ba, in dai ba su yi karatu ba. An ɗauko ka an ce maka ai wata da ta zo gurin manzon Allah ta ce manzon Allah ya biya mata bukatanta, shikenan sai ta kama hannun manzon Allah su je wani waje, don haka wannan biyan bukatan kaza ne. Jahili dole ya ɗauki wannan, ‘yan uwa, dole jahili ya ɗauki wannan, sai wanda Allah illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ji kansa. Dole jahili zai ɗauka saboda bai yi karatu ba. Kawai an ɗauko masa abu ne an fassara masa, an shimfiɗa masa. An ce masa ka ƙauna da ƙwaƙwalwanka. Ƙwaƙwalwan jahili polokon hofi. Me amfanin ƙwaƙwalwan jahili? Ƙwaƙwalwan jahili da ƙwaƙwalwan dabba duk ɗaya ne. Duk waɗanda aka tara ɗin nan ake faɗa musu waɗannan hadisan, gauga'u ne, jahilai ne. Gauga'u ne, jahilai ne, ba su da karatu. Da yawa ga ɗalibanmu nan da muka karantar da su, wasu ba su ma gama haya Islam ɗin ba, ga su nan suka gudu suka bar haya Islam ɗin. Yanzu wai su ne wai wa'izai, wa'izai wanda Abdul Jabbar ya naɗa musu rawani suna wa'azi. Haya Islam ba su gama ba.
Wasu ba su ma sauke Ƙur'ani ba, wa'izai ne su, malamai ne, shehunan Ashabul Kahfi. Kuma kowa kawai ana wannan wa'azin Jawful Fara ɗin ko wannan wa'azin muƙaddima ɗin da a watsa musu, ana watsa musu shikenan. In an tura musu, an sa musu virus a kwakwalwarsu, sun ji yanda Abdul Jabbar yake faɗan nassin, haka za su ɗauko suna fassara nassin. Ya samu wakilai shayatin, inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shedan yana wahayi ma waliyansa. Iyakan karatun kenan cikin wannan kaset ɗin. Kuma shi ma kansa Abdul Jabbar ɗin karatun duk wannan badakalar da ake ana cewa a'a an buɗe ga maktaba nan, wanda ya faɗa kaza don bashi kyautan maktaba, ƙarya ne, a shamila ne. Duk wannan wabarin don da ake yin shamila ce, shamila ce, a maktaba shamila ce. Wannan hadisan, wannan littattafan dukka masalin limari yahmilu asfara ne dukka. Su malamai sun san yadda suke su auna su gane malami. Malami ba zaƙin baki ba ne, malami ba alfahari ba ne, malami ba ni gwani ba ne ko ni na iya. Malami shi ne wanda ya cika dalilan da zai sa ya zama malami. Ka ɗauki Ihya Ulumuddin na Al-Imamul Ghazali, ka fahimci waye malami, wasu hanyoyi mutum zai bi ya zama malami, wasu fannoni mutum zai haɗa a kira shi malami. Saboda haka ɗan uwana musulmi, mafita a gurinka shine a wannan zamani da jayayya yayyawa, a wannan zamani da da'awa yayyawa, a wannan zamani da malamai masu salo kala-kala yayyawa, mafitanka a wannan zamani shine rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wallahi duk wannan jayayyan bata da magani sai alaman alkiyama ne kawai. Alkiyama ce, wallahi alaman tashin kiyama ce. Na gama tunanina kuma na tambayi malamai da yawa, wannan fitinan da aka ɗauko su domin rushe musulunci zuwa ga ina da su tuke? Wallahi mafi yawan malamai sun ce min alaman tashin kiyama ne, kuma ni ma na gamsu da haka, alaman tashin kiyama ne. Saboda haka ‘yan uwa, mu riƙe abin da muka samu da ƙarfi. Ku zuma atainakum bi quwwatin wazkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Mu riƙe abin da aka ba mu da ƙarfi, kar mu yi wasa da Alƙur'ani, kar mu yi wasa da Annabi Muhammadu, kada mu yi wasa da wazifa da zikirin juma'a da lazimi. Duk wanda yake ɗariƙa ina ba shi wannan shawarar. Wanda kuma baya ɗariƙa, kar ya yi wasa da Alƙur'ani, kada ya yi wasa da addu'an rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wallahi idan baka yi hankali ba to du'atun ala abwabi jahannam, masu kira ne sun baza kayan kolin su a kofan jahannama, suna neman kwastoma kuma su shigar da su, kuma da ayoyin Allah suke cin kasuwan, da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma maganganun malamai. Yan uwa, wannan ni shine nasiha na, wannan kuma shine shawari na. Kuma kullum insha Allahu, wato ranaku irin yau ranan Alhamis, za mu na duba nukɗoɗi masu muhimmanci, ina mafita ga al'umman musulunci, saboda waɗannan shaidanci da suke fitowa da kuma waɗannan gaba da addinin musulunci, Yahudawa irin abubuwan da suke yi da kuma shigowa rigan musulunci da ake yi ana ɓata al'umman musulmi da sunan musulunci. Insha Allahu da muna faɗakarwa gwargwadon abin da za mu iya. Mu ɗin ma ba wai mun iya ba ne, ba tsaban gwanancewa ba ne, a'a kishi ne da kuma soyayyen Allah da soyayyen manzon Allah. Wallahi billahi al'azim, ban san adadin lokacin da maganganun da Abdul Jabbar yake yin sa akan manzon Allah, ban san adadin lokutan da ya hana ni bacci ba, wallahi ban sani ba. In kan tara ma'lumat, in yi research, in yi bincike da niyya dan zo na warware irin badakalan da yake cikin hadisan manzon Allah da harrafa su da yake yi. Idan na zo girman alkaba'in magana, wallahi sai ya mun mari a kafa ne, mun sasari.
Rasa yanda zan yi na fuskanci al'umma da irin kalmomin da ake jarraha sayyiduna Rasulullahi da shi, kuma ake ƙaryan sahabbai ne suka jarraha shi, alhali sahabban nan tsantsance masa soyayya suka yi. Kuma da kullum ake maka ihu wai sai a ce maka wai ai annabi ya raba sahabbai gida biyu, ya ce akwai sahabbai ai raba su gida biyu da yayi ranan kiyama, akwai sahabban da za su zo tafki su gangaro ridanna alayyal hauda, su gangaro tafki sai a kora su kamar yadda ake kora raƙumai ko kamar yadda ake kora dabbobi, sai na ce sahabbai na ne, sai a ce a baddalu ba a daka, sun canja a bayanka. Da wannan hadisin sai a ci kasuwa sai a ce ai ga annabi ma ya raba sahabbai biyu, ya ce waɗannan da su canja a bayanka. Ba haka bane dan uwana. Sahabin annabi sunansa sahabin annabi, duk wanda yake cin kafan annabi sunansa ba sahabi ba, munafiki. Munafiki ba sahabi ba. Sahabi daban, munafiki daban. Sahabin annabi shine wanda ya ga annabi, ya yi imani da annabi, kuma ya mutu akan abin da annabi Muhammadu ya bari. Wannan shine sahabi. Kuma in ka ji mu ma mun ce sahabbai akan waɗannan muke magana. Amma ba za a zo ana maganar sahabbai ka kawo mun Abdullahi ibn Ubayyi ka ce min sahabi bane. Ba sahabi bane wannan, munafiki ne. Ba za ka kawo min Zulkuwaisara ka ce min sahabi bane, ba sahabi bane wannan, munafiki ne. Ba za ka kawo min waɗanda suka munafinci manzon Allah ka ce min waɗannan sahabbai bane. Idan ka zo to ka cuɗanya kyakkyawa da mummuna, kuma ka yi zalunci. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kada a cuɗanya mene ƙarya da gaskiya. In ka ji mun ce sahabban manzon Allah ko an ce as-sahabatu kulluhum udul, ana nufin waɗanda suka yi imani da shi, suka gan shi, suka mutu akan abin da yake kai ba tare da sun canja ba. In ka ji an ce maka munafikai, su ne waɗanda suka yi imani da annabi a baki, amma a zuciyarsu suka ɓoye ƙiyayya da gaba da annabi Muhammadu, waɗannan sunansu munafikai. Na haka waɗannan sahabbai mu a gurinmu su ne gwadaban da manzan Allah ya bar mana a bayansa, ya ce mana mu hau kan wannan gwadaban. Kuma da sahabban annabi da iyalan annabi sallallahu alaihi wasallama babu tanakudi tsakaninsu. Sabila da sahabban ba duniya bane a gabansu, iyalan ma ba duniya bane a gabansu. Zahidu fidduna fama urifal mailu ilaiha minhum wala ragba'u. Sun guji duniya, ba a taɓa ganin ran da suka sake akan duniya ba, ko suka nuna kwaɗayinsu akan duniya ba. Kwaɗayi ne akan sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Wanda kaga ma ya nuna yana son ya kalifancin al'umman manzon Allah, kwaɗayin alkhairin da yake kan wannan abun ne. Kuma dama babu laifi gibda, kaga wani ya samu wani baiwa kuma kai ma kai ƙoƙarin kai burin kai musharaka a wannan gibda din. Babu, ba hasara bane wannan, ba kiyayya bane. Amma tsakanin sahabban manzon Allah da iyalan manzon Allah babu warwara, ba warwara. Sahabbai ba su cuci iyalan annabi ba, iyalan annabi ma ba su cuci sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba a ce maka sahabban ma'asumai bane. To manzon Allah fa sai da yace a cikin hadisi ingantacce, alƙiyama ba zai tsaya ba, alƙiyama ba zai tsaya ba har sai na ƙarshe sun la'anci na farko. Wanda za su zo daga ƙarshe su zo suna la'antar na farko. Abdul Jabbar ce yake yi a faɗa masa kafirin da Sayyidina Umar ya taɓa kashewa. Wa ya taɓa kashewa? Wa ya taɓa kashewa gwaninku? Wai Sayyidina Umar ake ce masa wa ya taɓa kashewa. Mutumin da Allah ya girmama ya azzaza addinin musulunci da zuwansa. Mutumin da ya shigo addinin musulunci mutum 40 ne a gabansa, sai da ya shiga gaban mutum 40 ɗin nan, ya shiga gaban mutum 37, ya zamo shi ne daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar sai Sayyidina Umar. Wanda war haka in ka tafi Madina za ka je ka daga annabi sai Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar. In banda munafiki, munafiki waye zai ki waɗannan sahabban, ya warware waɗannan sahabban?